Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na matasan dambe. Shiri ne ka da kan tattauna da matasan 'yan dambe masu buga dambe a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suke samu a cikin wannan sana'a tasu. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sakkwato. Yau ga mu kuma cikin garin Sakkwato har yanzu, kuma ina tare da wani matashin ɗan wasa wanda ya shigo Sokoto kuma har yanzu yake ba da tashi gudunmuwa a wannan harka ta dambe, wato ina magana Bahagon Ramadan. Barka da zuwa cikin wannan shiri, Bahagon Ramadan.
Barka dai mai gida, ana gama kowa fatan alkhairi, ban bar kowa ba, da Gurma da Kulawa da Jamus, kowa ana kowa fatan alkhairi.
To, kamar yadda an ka al'adanta ga kowace gidan dambe, duk wani ɗan wasa da ke ba da gudunmuwa, mai gidan dambe yakan saka mishi da ajo don karrama shi da nuna bashi ƙwarin gwiwa akan irin ƙoƙarin da yake yi. To, a wannan Asabar mai zuwa akwai gagarumin ajo na kaftin ɗin Arewa. Duk da kuna jayayya, kai kana cewa kai ne kaftin ɗin gidan, ana cewa Bahagon Umaru shine kaftin ɗin gida. To amma dai na Arewa an ce wai kai kaftin ɗin Arewa, duk da Bahagon Manca na nan. To, kaftin ɗin Arewa za a yi mishi ajo ranar Asabar idan Allah ya kai mu. To kafin in ba shi dama ya magana, akwai saƙonni na gayyata ta musamman wanda masu wato haƙi da gidan damben, ko in ce masu gudanarwa na gidan damben, suka ba da saƙo na musamman ga gayyata ga wasu mutane. Na farko akwai gayyata ga ilahirin masu kallon dambe na duniya baki ɗaya, daga Jamus, Kudu, Gurmada, kowa da kowa wanda Allah ya bashi dama. A madadin Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ya ce yana gayyata. Haka zalika yana gayyata Kudawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Birnin Zazzau, Suleja, tafi Dandakwa. Haka zalika suna miƙa goron gayyata ta musamman wato ga shugaban ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa da kuma wato membobinsu, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, da kuma membobinsa da mukarrabansa. Haka zalika yana miƙa goron gayyata ga shugabannin ƙungiyar Jamus ta ƙasa, wato Jamus Zalla, ɓangaren Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu da mabiyansa gaba ɗai. A wannan gayyata, in ji Ahmad Muhammad Tambuwal, yana gayyata kowa da kowa. Haka zalika suna gayyatar Alhaji MD Shehu MD Bakori, shugaban ƙungiyar Arewa, ƙarƙashin jagorancin shi da mukarrabban shi. Haka zalika da ƙungiyar Sarki Ɗan Isa Foundation. Wanda Allah ya ba ikon zuwa ana godiya, wanda bai samu zuwa ba ya yi addu'a ko ya ba da gudunmuwarsa ga Bahagon Ramadan. To wannan kuma duka ana maraba. Zan baka dama ka gayyaci waɗanda za ka gayyata kafin mu dawo nan na Sokoto, waɗanda aka ce in ba da saƙon ana gayyata su, Bahagon Ramadan. Dawa dawa kake gayyata waɗanda kila masu gidajen ka ne suna nesa, ba su san da wannan ajon ba, kila gare ka za su ji?
Assalamu alaikum. To, ban bar kowa ba, assalamu alaikum, ban kowa ba, ina kowa fatan alkhairi, da Gurma da Jamawa da Kudawa, kowa ban kowa ba, ina kowa fatan alkhairi.
Na'am.
To, suna ne Bahagon Ramadan. Ina gayyata kowa, ban kowa ba, kuma ina gayyata mai gidana. Asalin dai mai gidana wanda nake bin bayan shi. Nake bin bayan shi yanzu, Ramadan. Shi ma Allah ya da yana nan zuwa da izinin Annabi alaihi.
Kana gayyatar Ramadan Garba Ramadan ya zo ajonka.
Ya zo ajona in Allah ya da yana nan zuwa ma da izinin Annabi alaihi wasallam, tunda mun yi waya da shi ya ce yana kan hanya. Sai gaba ɗaya ubanmu gaba ɗaya, kakanmu gaba ɗaya mu, autan ɗanmu da shi man Allah ya da yana nan kan hanyar zuwa da izinin Annabi alaihi wasallam. Allah ya da gaba ɗayan su mutum biyun nan Allah ya yarda. Akwai ɗan daba, ɗan daban auta, shi ma yana nan zuwa. Akwai Sola, shi ma yana nan zuwa. Da aka kawo muku ƙaramin Bahago Ramadan, Allah ya shi ma yana nan hanyar zuwa da izinin Annabi alaihi wasallam.
Bahagon Ramadan ƙarami zai zo.
In Allah da yana shi ma yana nan zuwa da izinin Annabi alaihi wasallam, shi ma yana nan kan hanyar zuwa da in Allah ya yarda mai gida. In Allah dukan su nan zuwa da izinin Annabi alaihi wasallam.
To bancin su akwai irin Alasan garkuwar Bahagon
'yan sanda. Alas shi ma da izinin Annabi alaihi wasallam ya wannan Allah ya shi Alas ma shi da kanshi ma ya kira ni a baya ya ce Bahago ya ake ce min ajo na fa yake ce ha kam raba shi da ina nan aka yi ajon shi. Shi ma Allah ya shi ma da izinin Annabi alaihi wasallam, shi ma Allah ya ce in Allah ya yarda.
Shi ma yana nan zuwa.
Akwai Jiniyo kuma.
Jino, to na wannan wa'annan dai.
Shi ba sai kaga dole ne gare shi ma ya Tunda mai gidan ku guda.
A wannan shi dole ne, wannan shi dole ne. Da dole ma shi ya zo wannan ne.
To akwai ayi kullun garkuwar goji.
A wannan shi wannan na hannun dama ne, dole shi ma shi wannan shi da kanshi ma.
Shi wannan Abokinka ne, dole ne.
Ka san wannan shine abokina, da shi muka taso mu ɗaya da shi. Mu bi ɗaya muka taso dan biyu, kuma lokaci Allah kuma Allah lokaci ɗaya ya ɗaga mu.
Ya haska muku.
Kuma Allah ya haska mu lokaci ɗaya.
To Ɓangaren gurma da yan dambe da wa da wa hake gayyata?
Ai, to akwai ina gayyatar Dogo Mai Takwasara da izinin Annabi alaihi, shi ma na dai da gaya mai a wannan gidaje wannan ya kira min shi a waya, na gaya mai, ya ce in Allah yana dai yana abin nan gida da izinin Annabi, inda ya samu lokaci shi ma da nan zuwa da izinin Allah. Sai babu alkasila babba yana na masa abin da ya ce da izinin Allah, in Allah ya shi ma dai turo mun shi da izinin Annabi alaihi wasallam. Shi in bai samu zuwa ba dai shi ja, amma da turo mun babu alkasila, in Allah ya yarda dai ƙara mana ko da 'yan mage ne da izinin Annabi alaihi wasallam. Ya ce dan Allah da mutum biyun nan, Allah da izinin Allah, shi dai bare zo ba, amma dai turo.
Shi Aminu na ɗan auta, Aminu Nesta.
Ya ce shi bare zo ba, amma mutum biyun nan Allah da turo musu da izinin Annabi alaihi wasallam.
Ka san ya roce Aminu Nesta aboki na ya roce wallahi. Shi wai hanyar gai ka jin tsoron bi ko?
Wallahi.
Shi wai tsoron hanyar daga Katsina zuwa nan. Kai Aminu na auta, kana namiji kake jin tsoron bi hanya. Allah ka zo kajin yaron kama na haba. Mutum ya gayyace ka irin wannan gayyata ka ce wai kana jin tsoron hanya. Na san wannan saƙon zai zo gare ka. Abokina ne, za ruwanka da shi. To, a nan cikin masu gidajen ku kuma masu yi muku alheri, masu ba ku kuɗi in kun yi wasa ko masu turo muku zuwa kuma waɗannan da wa hake iya tuna sunayensu waɗanda aka iya gayyata?
To mai gida.
Tunda akwai waɗanda ba Sokoto suke ba.
Gaskiya ne, akwai ba su suke ba, ko dukkan su ina gayyatar su. Akwai mai gida agogo, mai gida masa agogo, in Allah shi ma da izinin Annabi alaihi wasallam ya ce shi ma Allah da inda bai samu zuwa zai ba saƙon shi in Allah ya yarda. Shi ma ce mana ma shi kiran shi ma ne a waya ta ma jiya ni na kira mai, ya ce min Allah ya yarda da izinin Annabi alaihi wasallam in dai bai samu zuwa ba dai ba sako, amma shi yana sa da Allah ya yarda. Aduna dai bare wuce shi ban Allah da yana nan shigowa da izinin Annabi alaihi wasallam.
To a nan Sakkwato wato akwai gayyata ta musamman da wato za mu miƙa. Na farko akwai Alhaji Yaya baban yara. Ana gayyata ka gayyata ta musamman. Akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai da links irin wannan, muna gayyata ta yi. Haka zalika muna gayyata Alhaji Usman Shagari, mai gidan Audu, mai gidan Shamsu Shagon Niga, shi ma ana gayyata shi. Akwai sarkin yaƙi Alhaji Nusa mai agogon hannu, shi ma ana gayyata shi gayyata ta musamman. Idan muka duba akwai Alhaji Alkasim nan Sakkwato, Alkasim Jamus, kai ma Bahagon Ramadan yana gayyata ka. Akwai Alhaji Bashiru mai gona, Alhaji Bashiru, Bahagon Alasan yana gayyatar ka. Haka zalika akwai Bahagon Ramadan, Bahagon Alasan ne ce?
Bahagon Alasan ta ce.
To Bahagon Ramadan yana gayyata ka Alhaji Bashiru. Akwai Alhaji Ajayi Kalambaina na Gurmada, shi ma ana gayyata shi. Haka zalika akwai Alhaji Aminu Fansi, akwai Alhaji Zayyanu, akwai duk dai wasu manyan Gurmada na nan Sakkwato, wato Bahagon Ramadan yana gayyata su. Akwai Bigi Sakkwato, kai wannan Allah iskan gari na.
Murtala mai jaki.
Eh, kaga da Bigi da Ahmad Makera dukkan jina ya gayyata, baka jin yawan ina yawan kama su. Ƙara ma Bigi. Shi Ahmad Makera mutumin manza na ba tahowa za shi ba. Amma Bigi insha Allah ko dai bai taho ba na san yana abin nan wani lokaci na kirki ne shi. To haka zalika wa kake magana shan su ka tuna mana wata gayyata ta musamman da ya kamata mu yi, na manci sunan da ka kira.
Alhaji Murtala mai jaki.
Akwai Alhaji Murtala mai jaki da Nasiru Dokta da Alhaji Zurmi da Alhaji Yahaya Dogo da Faruku da sakataren Jamus na Sokoto nan makwabci na Mabera, shi ma muna dukkan muna gayyata su. Akwai mai nasara, akwai ofisa Sanwa. To wannan bukin naku ne gaba ɗai. Insha Allah in Allah ya ba ku dama ku zo.
Akwai su uwar jama'a da
Akwai Hajiya Amina Gana, akwai Maman Jamawa, duk dai ga sunan. In mun ka ce dole sai mun kama sunan kowa, to wallahi sai mun yi laihi. Ni na san ko yanzu sai na yi laihi.
Ni ma yana da gayyata su Sa'idu Maiduguri.
Eh, tasu Alhaji Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari da duk sauran jamawan nan da suka saba wato tallafa ma 'yan damben mu in za a yi musu ajo. To wannan shine kaftin ɗin Jamus na jihar Sokoto. Yanzu babu wani ɗan dambe da ake ce ma kaftin in ba shi ba. To saboda haka abu naku magana a kwaɓe ku, babu wanda za ya hana ku. To Bahagon Ramadan.
Sai mai gida.
Nan gaba za mu dawo kan magana ajonka, amma bari mu yi maganganu waɗanda suke da muhimmanci.
To.
Lokacin da ka zo Sokoto ka yi wasu alwashi, ka cika biyu, amma akwai waɗanda baka cika ba.
Su wani ne kuma ban cika ba?
Yawwa, alwashinka na farko shine kace in dai Bahagon Zayyanu na Sokoto kana Sokoto, to ka gaya ma 'yan kallo alkawari Jamus cewa za ka kawo musu Bahagon Zayyanu. Ka kawo shi?
Ban kawo shi, amma mun yi dan da shi gida, amma ka gani dai. Ka gani da ta kaya.
Eh, na ga.
An sa mana kuɗi kuma guduwa yake, bai tsaya ba. Kuma har yanzu ina Sokoto, ka san ban wuce Sokoto ba. Kuma ya dawo in dai iya.
Kana nan. Ha?
Ya dawo, ga hanya nan.
Wai Bahagon Zayyanu in ya shi dawo har yanzu kana nema Watsi da hankali.
Ya dawo, ya dawo. A ya dawo bai, ai ya sani ni baya tsoron siyasa ne, ya dawo. Ni na ma alƙawari kafin mun ajo, inda ya dawo kafin mun ajo, wallahi mai gida sai na baka shi da izinin Annabi alaihi wasallam. In Allah ya yarda.
Shi Bahagon
Bahagon Zayyanu, in Allah ya yarda mai gida.
Bancin Bahagon Zayyanu, akwai Bahagon Umaru wanda ko da ka zo bashi nan. An daɗe ana maganganu cewa kai ne mai maganin Bahagon Umaru, kai ne kaza, kai ne kaza. To ka zo kuma wannan alwashin sai ka ce to in dai Bahagon Umaru ne ka taɓa buge shi. Haka zalika in ka yi alwashi cewa za ka sake buge shi Sakkwato.
Muna buge shi a Sokoto.
Kuma ka buge shi a Sakkwato. Mai magana kan Bahagon Umaru nan wai. Hiran mu da shi ta farko ya gaya mana cewa babu kisa tsakanin ku. Amma kuma nan ka taho ka ki daga mai biyu kafin a yi wannan.
To.
Da gaske ne shin ko kuma irin abin nan ne naku?
Akwai biyu saman kan shi, kuma ko yanzu ka ce ma nuna bidiyon, ina iya nuna ma bidiyon.
Oh, duka kana da bidiyon?
Ina da bidiyon ko ina da bidiyon.
To za ka tura min su mu sami masu kallo don su tabbatar.
In Allah ina in Allah ina iya nuna ma su gaba ɗayan su.
Ta.
Nan dan tura ma su in Allah ya da gaba ɗayan kisa guda gaba ɗayan su guda uku ina da su.
Miya matsala ka da Bahagon Umaru duk lokacin da an ka tada ku ku yi dambe sai kun fara faɗa bayan hili kafin ku shigo cikin gidan, mi ke haɗa ku? Miya matsalar ka da kai da shi?
Wallahi A'a, ni da ba son juna ba mu yi ba.
Ko da ma ba ku son juna ne da kai da shi?
Ka san an ce a rayuwa duk abin da ake yi wani ya fi wani. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh.
Haka ne.
Eh. To lokacin gaskiya ban fara dambe da shi ba, da abokin shi muke dambe. Marigayi.
Bahagon Cindo ko?
Marigayi ba. Eh. To kaga akan shi ne ɗauka zuciya har yanzu yake ɗauka na gaba. Kuma bai sani ba don tsayi ta. Ne dan ban ma ba kowa san abin da ya faru ba. Inda sun da ya san da ya faru, ka san dan ma ba ra'ayi ba.
Da ba za a yi ba gaskiya.
Dan ma ba ra'ayi ba.
Da an san gaibi cewa wannan abin zai faru, da ba za ku yi wannan wannan Gaskiya ne, haka yake.
Ba amma idan ban ba. Nan ma shi ma a gaban shi, shi da kanshi shi ba shi da kanshi zai kama shi ba na ya dambe. Yace dan Allah in dore mai nama mana. Yace ni ba na dambe yau tunda yau juma'a ce. Yace dan Allah in dore mai dambe. Yace to je ka dore mai dambe. Dama Allah ya riga ya kawo rana ne, ranar ci ranar in Allah ya da ba zai wuce wannan ranar ba. Allah ya ansa abin shi. Kaga abin da yake haɗa mu da shi kenan, sai yasa yake ɗauka na gaba, ko ni ba na ɗaukar shi gaba. Gaskiya wallahi.
Akwai abin da aka korafi kanka cewa yanzu ka lalace. Ba ka iya dambe ka yi turmi biyu. Shigo, shigo Shagon Jango, a yi gaban ka kai jiya. Ku shigo, akwai wuri.
Shigo.
Shagon Jango ya ce ka lalace. Ka kai ɗan dambe duk inda ɗan dambe haka yi ke kai ku ba gidan ɗakin mata ka ba. Cewa da kana iya tsayawa a yi turmi biyu. Yanzu da ka yi turmi guda ka ji wuya sai ka kwance hannunka.
Wa
Ka ce ka yi ciwo, ka ji ciwo.
Wa ya sani dan duru a nan yake ban dambe, in ba nan ba a nan yake ban dambe. A Lagos ya sani dai, a Ibadan ya san na san kama shi. Ibadan ya san ka san ya san dan kama shi, bai taɓa ban ba nan ba. Nan ma dan ban wa haɗa mu. Mai gida ya haɗa mu, ya san ba mu taɓa nan da juna ba, shi ba ya sani.
Ni magana ji na gai Bahagon Ramadan. Ni na sani a lokacin da muka haɗu da kai Ibadan, ai ka tambaye ni. A lokacin ina da rauni a nan hannu.
Ba mu dambe.
Ka kama ni na ce ma ina da rauni, ban iya damba da hagu.
Gaskiya ne.
Saboda hannuna na da rauni. Amma yanzu na samu lafiya.
Gaskiya ne.
Wancan zuwa da ne lokacin da aka ce na koma kudu nan.
Gaskiya.
Ban ga yin ma mun wannan magana ba.
An yi mun yi magana.
Hira da muka yi da kai.
Kwarai da gaske.
Na ce amma yanzu na samu lafiya, ko da wa ko da barin wa. Haka na ce gaba gare ka.
Gaskiya ne.
Kuma lokacin ina ciwon daji na koma gida.
Gaskiya ne.
Sannan na yi Legas aka min ajo na yuna.
Amma za ka ce ni na ka ce ba na turmi uku, amma ka sani dai dan ko ina dan bai ka san ni da ka san ina.
Ai ko da adawa ko da hasada Bahagon Ramadan. Ka kai dan dambe.
Gaskiya ne.
Don sai ka samu mai adawan ka.
Gaskiya ne.
Sai ka samu.
Amma dai ga matsala nan.
Matsalar ka guda shine.
Ka ma ka san ina da wani a hannu, ka sani. Ba sai an gaya ma ba.
Na sani. Tun maraba kowa na ganin damben ka da kai da yan magi.
To kun sani gida.
Kana rauni.
Kuma ka san dai inda taɓa kan mutum hannu dole sai ya tashi.
Gaskiya ne. So shi kan Shagon Jango kwari gare halayen
Ah, wannan gida kai baka san wannan korogo kenan, kana kiran korogo. Ha, korogo kenan.
Kuma bai gajiya.
Bai gajiya. Dan korogo ba kenan. Korogo kenan.
Ka kan nan mai gida. Kan nan wallahi an ka bige shi wallahi dutse ne.
Dutse ne wato.
Wurin nan wallahi.
Ya nema ya yi makan nan tambaya. Ka san haka shagon nan ta gaye kan shagon nan ta gaye.
Gwan gwan wallahi mai gida.
Ka ji yadda suke faɗi ba da mai jiki duka rodi.
Mai jiki duka rodi.
Ba ka gan shi.
Wai kai jikinka ko ina rodi ne shagon nan.
Duk rodi Na.
Sokoto.
Kai! To ka tafi mun kusa za mu kira ka. Yanzu ka san ni na haison ban son abu wata gaddama ba a kare ta. Wai gaddama gar kai da shagon Jango yaushe za ta kare wai?
A za ta kare da izinin Annabi alaihi wasallam mai gida, ba dai ana yi ba. A yi wa a yi gobe.
Na ga yanzu dan kuma shi yan kallo sun kashe su.
Wallahi to mai gida ka tribi da tubulun ni kowa sun dambe na. Kowa sun damban ba hakuna mana. In dan ba da ta yi. Ni ka san da na shigo na sa na fi so a tsaya idan. Na fi so ni da kai tintin mun farko ta kare.
Gaskiya ne.
Dambe in dai dambe ka so a yi amma me suke so?
Dambe.
To ai tintin mun farko ta kare kawai.
A yi ta tunturmin farko ta kare.
Kawai. Ai kowa ya sani a me ake so. Nema fa ka zo yi fa na zo nema fa mai gida. Kuma an haɗa kuma ka cika ina yi. To me amfani mu zo cikin fili muna zagaye muna zagaye muna zagaye fili. Har a zo a raba a ce a je a sha ruwa. Ba yawan dambe ba. Ai da an taka shi kenan kawai mai gida a yi kawai abin da ya kawo mutane.
To bari in tuna da maganar da shi Bahagon Umaru ya yi. Ya ce kai Bahagon Ramadan, abin da ya sa bai saurin buge ka guda ne ba biyu ba. Kai gudu ka kai mai in kuna dambe ba ka tsayi. Kana gudu shi yasa da amma irin Bahagon Shagon Shago shi yana tsayawa a caku da shi da shi a wahala sannan, amma kai da ya zaburo ka ruga da gudu, da ya zaburo kai baka tsayawa a yi jefa jefa a tsaya a wahala sannan abin nan.
To bai da ban tsayawa har dan bige shi.
A to ai cikin gudu ne haka mamaya ka je hannu ya ce ka kace shi gaba
Ina wallahi ya sani ni wallahi ya san bana gudu. Ni ya san duk abokin dambe na ya san bana mai gudu wallahi ya sani.
Kai baka gudu ga dambe?
Ni wallahi bana gudu dambe, kowa ya san dambe na wallahi mai gida bana gudu wallahi.
To
Gyaran tako ne.
Gyaran a mai gida ai ka san kowa da gyaran tako shi ka sani.
To Bahagon Ramadan, akwai wani abu da ya taso yanzu Sakkwato. Shi ba ma Bahagon Umarun shi kan shi ya baku dambe ba. Wani yaro ne yana nan ya zo ya addabe ku ana ce mai dan tawaye a watan Bahagon Umaru.
Wallahi ƙarya yake yi wa ai kaga dan man da aka yi da shi mai gida yayi gudu fa yake fita da gudu gaban mota fa yake fita fa. Ka taba ganin dan dambe da yake fita da gudu irin shi? A dan a kallon dan da ke mai gida, a kallon dan da ke a tayar da ke kallon tun da yake rayan tanka tun da ya kawo kallon dan har zuwa yanzu. Ka taba ganin dan da yake gudu irin shi a fili?
Sai dai dan umma na Bakura na taba gani gaskiya. Shi yayi da ya ta tsallaka zarne yayi sai gida bai tsaya ba.
To kaga shi ma irin shi ne.
Allah ka shiga Kai, jama'a.
Kaga shi fita yake da gudu. Da ka bige shi fita yake yi. Kaga mai gida to kaga wannan ba wannan aka san ba ke shi dan nan ba. Wannan ba dan nan ba ne.
Ba dan dambe ba ne wato.
Wannan ba dan nan ba ne. Ai dan nan ba musu ɗaya da kafar shi. Ko mutuwa da ayi a mutu gurin nan. A shi ne dambe.
To amma har yanzu kusan ku uku yayi dambe da mai gidanka dan Yalo Tula.
Ni da
Yayi dambe da shi Bahagon Shagon Shago. Kai yayi da kai. Duk kun kasa komi da shi amma ku yayi da Autan Sani ku da kun taho sai ku ce gudu gudu gudu. Ku ba to ba ku bi ne da gudu ku buge shi.
Ba to mai gida. Assalamu alaikum.
Kamar mota haka.
Kamar mota bai ke fita fa da gudu fa mai gida. Fiun ka mutum ya fita. To za ka bi shi ba ka da kuma ka irin shi ka bi shi gudu ka bi shi gudu ne. Ai kuma ai ba ka kuma yaro kamar irin shi ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To irin wannan ai ba ai irin wannan ai ka san ya ta la labas ake yi irin wannan. Mutum ya faɗo hannunka da kyau. Yanda wallahi mai gida daren da ya bari na cin mai dai wadata. Wallahi mai gida wallahi bai ƙara kama ni ba. Wallahi.
Wato duk da ka samu sa'a ka ci mai a daidai.
Wallahi daren da ya bari na samu sa'a shi na cin mai da kyau ko. Wallahi bai ƙara kama ni. Wallahi ko wurin guna bai ƙara zuwa ba wallahi mai gida. Har yanzu ai bari na cin mai ba ne.
Akwai yanzu kamar nan gidan yanzu duk matasan kamar yan damben da ke Sokoto babu mai abokan dambe kamar ka Bahagon Ramadan.
Ni wallahi yanzu
Ko wata taho sai ya ce ya kama ka.
Wallahi.
Moses ya taho ya ce kai.
Ni.
Shagon ana ya zo ya ce zai kama ka.
Eh.
Bahagon Soja dai shine ya ban sani ba ya taba kama shi.
A'a ba ko sai gaskiya bai taba kama ni ba shi gaskiya.
Shi abokinka ne ko miya?
A wannan abokina ne kaga muna gaskiya muna dambe da aboki ɗaya kuma sai mu kama.
Kun taba dambe da shi?
Abu taba dambe gaskiya kaga muna dambe da Shagon Jigi kuma bai kamata ce muna dambe da Shagon Yalo kuma ba.
Gaskiya ne.
Eh kaga muna dambe da Shagon Jigi.
Ba magana ba.
To tsaya. Na ga Bahagon Bumaho shi na ɗaga ma kisa guda.
Wallahi ba ƙarya yake ya kawo ma kisan. Ya kawo ma ita.
Shi ma ka buga ka buga ka bashi tsaye har yanzu.
A yau a yi gobe sai mai durewa shi ma ai bai tsayawa ne ka sani. Ni ka san mai gida duk wanda suka mun hannu wallahi bai tsayawa cikin fili dai waje ka sani wallahi.
Ko dukkan wanda ka buga sai ya hita.
A mai gida kai ma ka san duk uban da suka mun hannu ai bai mamarin dawowa ka sani mai gida.
Gaskiya ne.
Wallahi bai mamarin dawowa.
To Amma ga wata tambaya.
Eh.
Shi wan saka ga aljanin ɗan ƙwairo ka yafe ta ne?
Ai shi guduwa yake yi. Yanzu shi yana gida, ya sai ya can ƙauye, ya sai ƙauye. Ya fito cikin, ya fito mana ya gani in ba rama ba.
To aljanin Yahaya ma gashi cikin gidan dambe, shi ma ya buge ka baka rama ba.
Rama shi wannan ina neman fasa bai bani. Na nema ko shi ko wanda yake garin nan sai ya neman fasa ta ki bani.
Ya ce bai dambe da kai.
Ya ce in haƙura. Cewa in yi haƙuri yau su bai dambe da ni ba. Mera shi ya san ba ya san ma ake cewa ba wannan, wallahi ma duk muka dambe da shi, wallahi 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 sai ya wahala.
Amma dai baka taba buge shi ba.
Mu taɓa buge shi ba, amma wallahi duk muka dambe da shi, wallahi sai ya wahala.
Kisa nawa ya ma yanzu?
Ɗaya ɗaya ce. Mu taɓa buge da in ba wannan gidan ba, kuma wannan damben motar nan da aka zo yi ne, wannan final ɗin shi.
Gaskiya ne. To jama'a, kamar yadda kun ji mun yi magana da, amma zan maka wata tambaya kayan mu rufe. Wa kake da burin ka buge yanzu? Duk nan gidan.
Wallahi Jango, kuma yana ji na sabon Jango nake sabo da in buge yanzu gidan nan. Dan an tana buge shi na zama captain, kuma Allah da dai ba da dambe yau da gobe da izinin Allah ya buge shi.
A'a.
Allah ya
Shi ba Umaru an kashe damben ku da shi ne?
A babu Umaru wannan an riga an kashe mai dambe da shi.
A nan Sakkwato.
A nan Sakkwato an kashe mai dambe.
Amma in kuka tsallaka wani wuri?
Da mu yin Allah ya yarda. Da izinin Annabi alaihi wasallam. Ai dan ba ai ba a kasa ko ina. Nan
To ka ce dai yanzu baka da guri illa ka buge Shagon Jango.
Shagon Jango ko yake buri ko in buge.
Me yasa dai ka son ka buge shi bisa ga kowa gidan ka?
Eh, dan shi kaɗai rage.
Amma kuma an yi dambe uku ha.
A ayi gobe. Ana da magoma ba ta yi kisa ba, ya ta 11 take yin kisa.
Gaskiya Wannan gaskiya ne.
Ko ba a yi ba. Eh.
To jama'a, duka duka nan mun ka, amma dai za mu sake maimaita, muna gayyatar kowa da kowa ajon Bahagon Ramadan. Za a yi shi ranar Asabar wannan mai zuwa. In Allah ya kai mu, in an muna da tsawon rai.
Autan ɗan mu zana kan hanya.
Eh, autan duk wani dai bajamushe da ake ji da shi, autan Mamman dai ba mu da garantin zai.
Autan mu ne ba mu da garanti a kan shi.
Eh,
amma in Allah ya Ramadan, auta, Alasan, ɗan daba, Bahagon Ramadan ƙarami, Junior,
Junior.
Ayi kullum.
ayi Kullum, Sola, autan auta.
Autan auta mai suna ne na kware shi ma?
Autan auta, autan ɗan Bunza.
Autan autan ɗan Bunza, to.
To.
Kaga ya ci sha aiki.
Ga ɗan Aliyu, ga sha aiki. Na manta da su ne ma wallahi ne. Dan ma Aliyu cewa ya ba ni ma tambayo magana ta mai kuɗin mota, shi na zo ma nan shi zan ji tsaya.
Shi yalo dai ba zai dawo ba, na sani dai.
A shi ba zai dawo dan shi ya riga ya wuce.
Yalo ya riga ya wuce jama'a.
Ya wuce shi gaskiya.
Bahagon autan Mamman ya tafi.
Ya tafi.
To, da waɗanda sun ka samu suke da niyyar zuwa, Allah ya kawo ku lahiya. Waɗanda ba su sa ba su da dama zuwa, su yi addu'a su turo mai abin da Allah ya kore. A madadin shi Bahagon Ramadan, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Kowa ya huta, na ba kowa sai kowa.